Barkanmu da sake saduwa da ku 'yan uwa, da fatan kuna nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. To alhamdulillahi, muna wato matuƙar farin ciki da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na labaran crypto a yau. A yau Crypto Solutions zai ta kuma sunduma sundum cikin duniyan crypto, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai, wanda gaskiya labaran namu na yau akwai abubuwa da dama. Da fatan dai za ku yi mana subscribe kuma ku yi mana sharing. To bari mu tsunduma ciki. A labarin namu na farko dai mun ɗauko ta ne daga wannan gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa wato wannan minista na finance kenan, minista na wato ƙasar India mai suna Nirmala, a yau ya bayyana cewa a zaman da za a yi na wato ajandan su na G20 za su kawo abubuwan da ya shafi wato cryptocurrency a cikin su sosai. So yana da matuƙar fa'ida mu gane menene ko wani group ne ko wani ƙungiya ne wannan G20 ɗin. Wato ita dai ƙungiyar G20 ta wato haɗa wato wasu ƙasashe ne guda wajen 19, wanda kuma wannan dukansu suna cikin wanda suke da wato kaso 80 na GDP da kuma kaso 75 na wato hada-hada na duniya gaba ɗaya, da kuma kaso 60 na yawan mutane a duniya, wanda ita ne ta bada wannan G20 ɗin kenan. So kuma yana da kyau mu san wasu irin ƙasashe ne suke cikin wannan G20 ɗin, sai idan muka san ƙasashen da suke cikin G20 zai ƙara ba mu wato mu ƙara fahimtar abubuwan da za su iya wato faru. A wannan ƙasashe ɗin akwai irin su Argentina, akwai Australia, akwai Brazil, akwai Canada, akwai China, akwai Germany, akwai France, akwai India, akwai Indonesia, akwai Italy, akwai Japan, akwai Mexico, akwai kuma the Russian Federation, akwai har Saudi Arabia ma, da South Africa, da kuma South Korea, da Turkey, da UK, da kuma USA. So wannan su ne ƙasashe 19 da suka haɗa wannan G20 ɗin. Kuma me yasa aka yi creating ita wannan G20 ɗin? Abu ne da ya kamata ce mu sani cewa ita G20 ne a 1999 ne wato aka fara wannan G20 ɗin, wanda wato wani zama ne da ake da wato ministoci na finance da kuma wato shugabanni, ko mu ce gwamnoni na central bank, wanda su damuwarsu shine su wato samu dama na wato su bunƙasa wato tattaunawa wanda zai sa a samu wato cin nasara dangane da abubuwa da dama da ya shafi duniya. Wanda kuma akwai wannan presidency ɗin nasu da suke rotating nashi kowane shekara, wanda wannan shekaran a yanzu haka dai a Indonesia ne take da wannan shugaban G20 ɗin a maganan da muke ciki a yanzu. To mun muku bayanai ne da dama ba don komai ba saboda ku gane irin mutane zaman da ake so a yi da kuma yawan mutanen da suke cikin wannan zama, wanda ba ƙananan mutane ba ne sosai. Kuma daɗin daɗa dai wannan zama za a fara ta ne daga wato a 1st November 2022 har zuwa ita a har zuwa December 2023. So ba ƙaramin zama ba ne da za a yi da kuma za a samu tattaunawa a cikin ajandan su kamar suka faɗa sosai sosai, wanda yake da matuƙar fa'ida sosai. Saboda haka wannan zai kawo ma wato ita karan kanta cryptocurrency cin nasara sosai. Wannan labarin tana da matuƙar fa'ida, dole ne mu muku bayani a kanta, kuma muna fatan dai kun fahimci abubuwan da muke ciki. To daga gaba dai mun ɗauko muku ne wata wato ita ma labari a nan Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa dai a ƙasar Europe, wato Europa kenan, tana ganin za ta bar fa wato United States a baya, a yanayin da su yanzu haka ma sun gama wato tsatsara wato yanayin da za a bi da abubuwan da ya shafi cryptocurrency, wanda su abin da suka yi shine sun kawo shi ne ya zama kamar doka ne na wato federation gaba ɗaya, ba wai yanda wato su wato a United States suke yi ba, wanda wannan gaskiya ba ƙarama aba ce sosai ga yanayin da ake ciki a yanzu haka, wanda in har dai mutanen da suka yi wasa ba su yi abin da ya kamata su yi dangane da kawo kowane irin tsari suke su kawo ba, to gaskiya za a yi ba su. Saboda haka ita wato Europe dai, European Union kenan dai, a yanzu haka ita ta gama tsare-tsarenta, wanda kuma gashi dai har yanzu ita wato United States ba ta yi ba. To ana ganin za su iya barin ita United States a baya. To har yanzu dai muna kan wannan gidan jarida ta wato Cointelegraph, wanda wannan ma babban labari ne, wanda akwai wata banki wanda ake ce mata BNY Mellon, wanda wato banki ne na ƙasar America, babban banki ne wanda ta daɗe kuma an san da ita sosai, wanda a yanzu haka ta wato kawo hada-hadan cryptocurrency.
Ga wato a cikin irin services ɗin da suke bayarwa, yanzu sun kawo cryptocurrency ma a ciki, wanda gaskiya wannan bankin a wannan shekaran da muke ciki yanzu haka, wato 2022, suna da asset da ya kai kimanin na dala tiriliyan 40 da 'yan kai. So wannan dai gaskiya shi ma babban wato labari ne kuma ci gaba ne sosai da yanayin da ake samun ci gaba a wannan wato crypto ɗin, ko a ce blockchain technology gaba ɗaya. To daga nan muka kuma tsunduma cikin gidan jarida ta U-Today, wanda muka ɗauko muku wannan wato babban labari wanda shi wato founder na Tron mai suna Justin Sun yake cewa shi yana da yakinin cewa ko da yake a ita wato ƙasar China bata yadda da wato mining na wato BTC ba, kuma su kaman su anti Bitcoin ne, amma yana ganin abubuwan da ya shafi cryptocurrency dai, na hada-hadan cryptocurrency, shi yana ganin fa ba za ta zama wani matsala ga 'yan China ba. To wannan dai a ra'ayinsa kenan. Har yanzu dai muna wannan gidan jarida ta U-Today, wanda ta wallafa a rikicin da ake tsakanin SEC da kuma wato Ripple, har yanzu dai yana nan yana kan wato a yanda dai kowa ya sani ana nan ana kan abubuwa akan wannan wato rikicin nasu, wanda a yau dai an samu wato wata kamfani wanda sun dama sun yi wato hada-hada da ita Ripple ɗin, wato mai suna Tapjet, wanda ta fito kuma ta yi defending na wato Ripple cewa wato abubuwan da Ripple take bayarwa ba security ba ne, a crypto ne, wanda sun kawo maganganu da dama dangane da wannan a wani brief da aka yi a wata kotu. Wannan dai ba ƙaramin aba ce da ake ciki da ake ganin har yanzu dai ba wanda zai iya gaya maka ko zai gaya muku ga wato asalin dalilin da ya sa wato a wannan wato rikicin tsakanin ita Ripple da kuma SEC take cin wato nasara, ko a ce take ƙarewa har yanzu. To daga nan dai muka kuma ɗauko muku labari dai a nan U-Today ɗin da ake magana akan ƙone-ƙone Luna da ake yi, wanda ana ganin a tun lokacin da aka fara maganan ƙona Luna nan, yanayin da ake maganansa dai yanzu ya ɗan yi ƙasa, amma wannan ba shi ke nuna cewa an daina ƙona Luna ba. Dan a yanzu haka ma tafiyan da ake tun da aka fara wannan, an ƙona Luna kimanin biliyan 19 da 'yan kai, wanda wannan ya kai kusan kaso a 0.28 na wato total supply na shi wannan percentage na total supply na shi wato Lunsi ɗin nan. Kuma a yanzu haka ma an gama tattara duka wani kone-konen ƙona wato ita Lunsi ɗin da za a yi ran Monday da Binance take yi, wanda a cikin wani wato bayanin da aka samu na ɓoye, ana ganin abin da za a ƙona wannan wato Monday ɗin a iya abubuwan da aka tara a Binance ya kai kimanin biliyan 3. To wannan dai su ne abubuwan da muka tattara muku a yau, kuma muna fatan kun ji daɗin wannan labarin namu na yau. Da fatan za ku yi mana subscribe kuma za ku yi sharing na wannan bidiyo ɗin ga al'umma su ƙara samun ilimi dangane da abubuwan da ake ciki. Muna matuƙar farin ciki da ku kuma muna alfahari da ku, muna kuma muku godiya, da fatan za mu ƙara haɗuwa da ku a wato wani shirin namu na gaba. Mun gode sosai. Ni ne naku Crypto Solutions.